اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه، عجل الله تعالى فرجه الشريف. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب زدني علما. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك يا شفيع المشفع. السلام عليك يا محمد رسول الله. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina taya mu murna da marhaban da lale akan wannan taro namu wanda muka haɗu domin murna da haihuwan mai girma, ɗan mai girma, babba ɗan babba, ɗan gatan Allah, babban masoyin Allah, wanda don shi Allah ta'ala ya yi duniya, kuma don shi Allah ta'ala ya yi lahira, mai suna Mimun Ha'un Mimun Dalun. Girmama manzon Allah ba mu ne muka fara ba. Allah mahaliccin kowa da komi shine wanda ya fara girmama wannan manzon. In ka karanta littattafan tarihi, ko da a duniyar sunna, irin Tarihu Tabari, Khatibul Bagadadi, Tarihu Damashq, tarihi ya nuna mana waɗansu mu'ujizoji sun bayyana ranar haihuwar wannan manzon, wanda ba su taɓa bayyana ba ga wani jariri daga cikin jirajirai. Misali, Allah ta'ala ya dankwafar da wutar da ake bauta a Farisa, shekara 40 ba ta taɓa mutuwa ba, amma ranar haihuwar manzan Allah duk man da aka zuba mata sai da ta mutu. Wannan kuma saboda girmamawa ga wannan manzon. Na biyu, akwai gumaka manya-manya a garin Makka, wanda su waɗannan gumaka sanannu ne, talakawa 'yan rabbana wa lakal hamdu suke bautarsu. Amma akwai gumaka na official, akwai mutumin da shi kaɗai yana da nashi gunki da yake bauta, bai bauta ta tare da kowa. Amma waɗannan gumaka na official ba a san su ba, amma an san waɗannan gumaka irin su Lata da Uzza da Manata da Hubal. To ranar haihuwan manzon Allah ba iska, ba tsawa, ba, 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 amma an ga sun gincira sun faɗi saboda girmamawa ga manzon Allah. Kuma katangar Kisra wadda hatta mayaƙa sun kasa rusa ta. To ranar haihuwar manzan Allah an ga wannan katangar ta tsaga kuma sashen ta ya faɗi. Sannan haske ya haskake gidan su manzan Allah, ya haskake unguwar su manzan Allah, unguwar Hashimawa, ya haskake birnin Makka. Wannan saboda girmamawa ga manzan Allah. Har ma Sayyida Nana Aminatu take cewa an haskaka mini haske, na ga mutanen Basara suna cin kasuwa, ina ganin wuyan jajayen raƙumma. Wanda ƙasar Basara tana cikin ƙasar Iraki, amma daga gidan su manzan Allah a garin Makka take ganin masu cin kasuwa, har ma tana ganin jajayen raƙumma. Wa'annan girmamawa ne ga wannan manzon. Cikin abin da ya faru kafin haihuwar wannan manzon, sama ta uku da sama ta biyu da sama ta ɗai duk buɗe suke. Aljannu da shaiɗannu suna gwaggoriyo su hau kafaɗin juna su je sama don su jiyo gaskiya ɗaya su zo su haɗa ta daga ƙarya ɗari ba ɗaya su ba bokaye. Amma ranar haihuwar wannan manzo sun je suka ga sama ta uku Allah ya rufe, sama ta biyu Allah ya rufe, sama ta ɗaya Allah ya rufe. Suka dawo suka gaya ma shugabansu Shaiɗan Iblis, suka ce hadasa al'amuru, al'amaru ya faru. Ya ce me ya faru? Suka ce maganar da muke ji a sama an rufe sama, sannan an sa mata masu tsaro. Akwai Harisawa zarata wanda duk sadda wani ya so ya zo ya jiyo, to za a sako mishi wata wuta yula. Yanzu ita ce wadda in muka ga tamraruwa mai wuta ta yi wul, sai ka ji Bahaushe ya ce wani sarki ya mutu. Ko ba haka ba? To ba sarki ne ke mutuwa ba, shedannu ne ke gwaggoriyo suna hawan kafaɗin juna zuwa sama. Yayin da suka kai, sai Allah ta'ala ya harbo su da wannan tamraro na wuta. Su ba su bari kuma Allah bai bari. Cikin abin da ya faru, shedan ya tura runduna ta gabar da yamma, kudu da arewa na duniya a binciko masa me ke faruwa. Ya ce duk wata ƙasa a damƙo masa wannan ƙasar a kawo masa. Wanda ya je Habasha ya kawo masa ya sunsuna, ce ba nan na ba. Wanda ya je Farisa ya sunsuna ya ce ba nan ba ne. Wanda ya je Rum ya sunsuna ƙasa ya ce ba nan ba ne. Har sai shaiɗanin da ya je Makka ya zo ya bashi ya sunsuna ya ce nan ne. Ya ce ku je Makka. Suka je Makka suka isko Harisawa, mala'iku Allah ya turo su har da shugabansu mala'ika Jibrilu, cewa kada a bari kowa ya shiga sai an gama haihuwa ta. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Da suka je suka kai rahoto ga shugabansu Shaiɗan, Allah ya tsine masa, cewa ba hanyar shiga, sai Shaiɗan ya zama sifa ta tsuntsaye, ya tashi ya yi hira, ya yi hira da fuka-fukai, ya je sama, ya shiga Makka. Sai mala'ika Jibril ya ce masa tsaya nan. Shaiɗan ya ce ka gane ni ya Jibril? Ya ce kowace sifa ka shigo da ita ina gane ka. Ya ce me ke faruwa? Ya ce shugaban manzanni ne ake shirye-shiryen haihuwa. Munan duk mala'iku ne, Allah ya samu tsaro, ya ce kan mu bari kowa ya shiga. To nan ne shaiɗan yake cewa ina da rabo gare. Mala'ika Jibril ya ce ba ka da rabo gare. Ya ce ina da rabo ga al'umma tai. Ya ce kana da rabo ga al'umma tai, amma sai bayan bayan. Shaiɗan ya ce to zan jira, idan ya bar duniya zan fisgi na fisga. Allah ya tsine ma shaiɗan. Wannan tarihi ko tafsiri ko tarihin Ibn Kasir Ka diba Albidaya wan Nihaya, za ka ga bayani. Yana nuna mana cewa manzon Allah kamili ne, a cikin jikinsa babu rabon shaiɗan. Maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin jikinsa akwai rabon shaiɗan. Har ma lokacin da yake wajen Halimatu Sa'adiyya yana kiwon dabbobi, wai sai ga wasu mutane sun fito farfaru da farfarun kaya, suka kwantar da shi, suka cire rabon shaiɗan ga jikinsa, sannan suka yi mai tiyata kuma suka tada shi. Wannan magana ƙarya ce. A jikin manzan Allah babu rabon shaiɗan. In ma ka karanta, to ba gaskiya ba ne. Amma babban haɗarin da aka dasa al'ummar musulmi a kai shine an dasa al'ummar musulmi a kan cewa shari'a saɓanin hankali. Amma da ba don da haka ba, inda za mu sa hankali, malamai ne ke wa'azi saboda girmama sahabbai. Aka ce akwai wani sahabi bai bin hanya guda da shaiɗan. Ban san ko ni ɗaya na karanta hadisin ba. Ta yi wasu nan za su yi man shaida sun jiya cewa akwai wani sahabi bai bin hanya guda da shaiɗan. Idan shaiɗan ya ce zai bi hanya, yana tafiya ya haɗu da wannan sahabin, to shaiɗan zai canza hanya saboda yana jin tsoron wannan sahabin. To tambaya, duk darajar wannan sahabin, wai mai wa'azi ya musulunta? Ba ku ba ansa ba. Gunki yake bauta, har ma yana da gunki na nama. Wannan sahabin ya yi tafiya cikin daji yana jin yunwa, ba abinci, ya tuno da abin bauta ta, ya fito da shi, ya kalla hannunsa, ya tauna, ya ji garɗi, ya sake kalla guda. In taƙaita maku, ya canya abin bauta ta. Amma shi ne aka ce shaiɗan na jin tsoronsa. Amma kuma lokaci guda shi wanda ya zo da addinin, sai an ce kuma cikin jikinsa akwai rabon shaiɗan. Akwai kamala? Ya kamata mu sani, duk wanda ya ce ma cikin jikin manzan Allah akwai rabon shaiɗan, ƙarya ne. Hatta wasu bayan Allah sun yi gaban shaiɗan. Domin Allah ta'ala yana cewa inna ibadi laysa laka alaihim min sultan illa man ittaba'aka min al-gawi. Bayina baka da iko a kansu sai wanda ya bi ka daga cikin halakakku. Wanda ya halaka, to wannan kam shaiɗan na da iko a kansa. Amma in mutum ya zama Abdullah na haƙiƙa, to ka yi gaban shaiɗan. Ban mantawa shekara 35 da na wuce, ‘yan uwa, idan ana sallar dare tahajjud, ba salatul laili ba, tahajjud, akwai ɗan uwan da ya ga shaiɗan. Shaiɗan yana son ya hana shi sallah, ya zo yana bubu bubu, sai kawai ɗan uwan ya riƙe bulala. Da shaiɗan ya zo yana bubu bubu, ɗan uwan bai tsaya sallama ba, ya yanka mai bulala. Sun ka ko shiga a guje cikin masallaci, sai ga shaiɗan ya bace. In ka kusanci Allah, ka yi wusuli, to komi yana iya bayyana gare ka. Ta yi na waɗi yanzu yan ba su iya fahimta, amma lalle wancan lokaci an yi lokacin da duk wani abu wanda ba na Allah ba, in ya gitta ma mumini, mumini na ganinsa. Saboda haka wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamala bata kammala ba sai da kammalan Muhammadu Rasulullah.
Kuma duk wani girma da matsayi da za mu bashi, to Allah ne ya bashi. Allah ta'ala ya ce, "Wa rafa'ana laka zikraka," kuma muka ɗaukaka ambatonka. Babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam wa ala nabiyyina salam, yayin da Allah ta'ala ya halicce shi, ya je bakin ƙofar aljanna zai shiga, sai ya ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai ya ce, "Ya Rab, rubuta man sunanka ga babban yatsana na dama." Sai Allah ya rubuta mashi la ilaha illallah. Sai ya ce, "Rubuta man sunan wannan bawa naka ga babban yatsana na hagu." Sai Allah ya rubuta masa Muhammadur Rasulullah. Allah ta'ala ya ce, "Ya Adamu, me yasa ka ce in yi ma haka?" Sai Annabi Adamu ya ce, "Domin babu wani bawa naka da ka haɗa sunanka da nashi, face shi ne mafi soyuwa zuwa gare ka." Masana ilimi suna cewa Allah ta'ala ya aiko annabawa 124,000. Sannan ya aiko manzanni 313. Cikinsu akwai waɗanda mun ka sani, akwai waɗanda ba mu sani ba. Domin Allah ta'ala ya ce, "Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka." Daga cikinsu akwai inda mun ka baka labarinsu, akwai inda ba mu baka labarinsu ba. Tambaya, akwai wani manzo da Allah ya haɗa sunansa da nashi in banda wannan manzon? Babu. Ban ce ma ba su da daraja ba, amma Allah ya ba shi lambar yabo, ya ce masa khataman nabiyina wa imamul mursalina. Shi a cikamakon annabawa, la nabiyya ba'dahu. Malaman nahu suna cewa lamu lamun nahiya, la nabiyya ba'dahu, babu annabi bayansa. Hadisin da wasu ke almara suna surutai suna cewa wai annabi ya ce law kana nabiyyan ba'di la kana fulano, wannan maganar banza ta. Ba suna ne zan faɗi ba, don wasu sun san an faɗi. Wai da akwai annabi bayana da wani wanda aka wa wahayi aka ce mai shine khataman nabiyyin, cikamakon annabawa, to ina magana ya ce da akwai wani annabi bayansa? Sannan Allah ta'ala ya ce wa imamul mursalina, kuma shine shugaban manzanni. Duk wani manzo to shine shugabansa. Wannan masallaci na Ƙudus wanda yake Jerusalem, wanda Palestine tana ciki, Gaza tana ciki, wannan masallaci shine na uku a daraja a duniya. Daga masallacin Ka'aba sai masallacin manzon Allah da ke Madina, sai masallacin Ƙudus. Wannan masallaci manzon Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji, wanda Ƙur'ani ya tabbatar muna kuma ya ambaci masallacin a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yake cewa, "Bismillahir Rahmanir Rahim, subhanallazi asra," a wata ƙira'a, "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Kaga an kira shi al-aqsa a Alƙur'ani. To wannan masallaci daga cikin darajojinsa, bayan aiko manzon Allah da saƙo, shekara 16 ana dubi ne ana bauta Allah. Shekara 13 Makka wayanda annabi ya yi, masallacin Ƙudus suka dubi yana sallah. Sannan ya shekara 3 Madina, masallacin Ƙudus suka dubi yana sallah, har sai da aka saukan mai da wahayi. Allah ta'ala ya ce, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Shi na sa ma a Madina akwai Masjidul Qiblatayn. Annabi ya fara sallah yana dibin masallacin Qudus, aka saukan masa da wahayi, ya juya ya gama sallah yana dibin masallacin Ka'aba. Shi na sa ake ce mai Masjidul Qiblatayn. To wannan masallaci na Qudus shekara 16 al'umma tana dubi ne tana sallah kafin a juya a yi tahawili zuwa masallacin Ka'aba. Sannan nan manzan Allah ya ba manzanni raka'a biyu. Duk manzannin da aka aiko suka yi sahu bayan manzan Allah Imamul Mursali ne ya ba su raka'a biyu. Sannan daga nan yayi mi'raji, mi'raji kuma 120. Su malaman sunna suna cewa manzan Allah so guda ya mi'raji. Malaman Shi'a suna cewa manzan Allah ya mi'raji so 120. Kuma daga masallacin Qudus har zuwa Sidratul Muntaha, har zuwa inda Allah ya ga dama. Wannan masallaci ba wani manzo daga cikin manzanni face ko nan aka haife shi, ko nan da'awa ta tsaya, ko nan yayi gudun hijira. Kun ga daga ciki har da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga masallaci mai alharma na birnin Makka ya taso ya Isra'i ya zo nan, aka ɗaura buraka, dabbar da ake ɗauka annabawa, sannan ya ba manzanni sallah. To wannan manzo mun haɗu ne domin maulidinsa. Kuma maulidi mu a wurinmu ba al'ada ba ne. Maulidi mu a wurinmu ba sunna ba ne. Maulidi mu a wurinmu wajibi ne daga cikin wajibai na addini. Na bahilla ce da ya zo Makka, an ka ce Alhaji sannu da zuwa, ya ce yawwa. Ya koma na biyu ya dawo, an ka ce Alhaji sannu da zuwa. Ya koma na uku ya dawo, an ka ce Alhaji sannu da zuwa. Ya yi ƙyaci ya ce, ya ce na huɗu ya dawo, an ka ce Alhaji sannu da zuwa, ya ce wuce nan. An ka ce to mi sunanka? Ya ce Annabijo. Wai yanzu annabi na. To kaga mu a wurinmu maulidi wajibi ne daga cikin wajibai. Bai da bambanci da sallah azzuhur, wanda in lokacin ta ya wuce sai mun yi ƙala'i. To haka maulidi yake. Kuma ibada ce babba daga cikin ibadodi wadda za ka shiga direct admission zuwa aljanna. Ko in turu ba kai ba ka gyaran takardu. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani balaraben ƙauye ya shigo Madina. Sai ya ce, "Ar-rajulu yuhibbul qawm walamma yalhaq bihim." Mutum ne yake son jama'a amma bai riske su ba. Sallar da kuka yi ta dare ban iya yi, karatun Qur'anin da kuka yi ban iya yi, azumin da kuka yi na Litinin da Alhamis ban iya yi, amma ina son ku. Me a hukunci na? Sai manzo Allah ya ce masa, "Ar-rajulu ma'a man ahabba yawmal qiyama." Mutum yana tare da wanda yake so gobe kiyama. Wa muke so? To, in kana son annabi an gama komi, malam. In kana son manzan Allah, to kai nasara ta tabbata gare ka. Kuma maulidi alama ce ta son annabi. Kuma wanda bai
Imamu Suyuti ya yi magana ya ce ba a rubuta ƙur'ani ba sai bayan rasuwar annabi. Yanzu in ka ɗauko ƙur'ani, in mun yadda da ga hujja, in ka ɗauko ƙur'ani ka karanta bid'a, in ka rubuta ƙur'ani bid'a. Ka gani? Balle a yi musabaka bid'a. Sannan dukkanin hadisan da muke karatu, da Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Baihaqi da Ibn Majah da Sunan Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu ba rubuta su ba sai bayan wafatan annabi. Mina na an kai? Ba ku ba ansa ba. Bid'a.
Kuma sallar tarawihi an kun kai jam'i biɗa. Annabi har ya bar duniya bai taɓa jam'in sallar tarawihi ba, kuma bai ce a yi ba. Sai zamanin Halifa Umar ya tara sahabban manzan Allah cikin masallaci ne da ke Madina, masallacin Annabi. Sannan ya baɗi wanda ya iya karatun Ƙur'ani ya sa shi gaba. An kai jam'in sallar tarawihi. Sahabi Umar ya ce, "Ni'am bi hadhihi bid'a, ma dalla da wagga biɗa." Wannan in kana son ƙarin bayani, ka diba Al-Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'ati na Shehu Usmanu Mujaddadi, babin sallar tarawihi, zaka ga maganar sahabi Umar da kai ne ya ce, "Ni'am bi hadhihi bid'a, ma dalla da wagga biɗa." Ashe kaga ma biɗa ba mu ɗaya kai ba, har da manyan sahabbai. Ka gani? Wani ya ce, to mu ba wai maulidi abba muso ba, amma haɗuwan maza da mata. Shi abin da abbe so aljanna ya ga maza kawai. Ya ga ƙatta ko ina ƙatta. Ka san wani yaro, mahaifiya ta ce ma mijinta, "Ka tura mutane, ɗanka ya samu mata." Ya ce, "Ina?" Aka ce, "Gidan wani." Sai ce, "Yaushe ya balaga?" Wanda har yanzu murya ta bata buɗe ba, sauti ne bai buɗe ba. Kasan yaro in ya balaga sautin sana buɗe. Ashe yaro yana cikin ɗaki yana ji. To da ya fito da safe zai gaida baba ne, sai ce, "Baba, ina kwana?" Kaga yan uban bai san ya balaga ba, ya san yanzu ya balaga, ko ba haka ba? To kaga in kana magana cewa wai ba maulidi abba kuso ba, wai mata abba kuso, to faɗa ma aikin da aka yi duniyar gaba da mace ba. Noma dawa aka yi, kasuwanci. A Sakkwato na ga wata mata direba, kuma tana ɗaukar fasinja da Sokoto zuwa Yawuri da mota. Tana ɗaukar fasinja da Sokoto zuwa Yawuri, kuma 140 taka taya. Ka gani? Ba wani abu da aka yi face da mata. Har wannan siyasa dawa ake yin ta? Ma da ka ce ba su son ganin mata wurin mauludi, matansu ba su zuwa kaɗa ƙuri'a wurin APC ko PDP. Kaga baka da hujja, malam. Balantana su mata ba su yadda a rena su ba, har suna ciya ga proverb, "What man can do, women can do better." Abinda mutum ke yi, to mace ta yi ne da kyawu abinda namiji ke yi. Su ba su yadda da cewa banza ba ne. Balantana cikin Ƙur'ani Allah Ta'ala ya kawo siffofin maza guda 10, kuma ya kawo siffofin mata guda 10 a cikin Suratul Ahzab. Allah Ta'ala ce, "Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati," har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce, "Ula'ika addallahu lahum magfiratan wa ajran azima." Me yasa Allah ya kawo musulmi maza ya ce wal muslimati da musulmi mata, wal mu'minina da mu'mine maza, wal mu'minati da mu'mine mata? Me yasa duk Allah ya ta kawo haka har 10? Ka je aikin hajji ka gani, kana ɗawafin ɗakin Allah Ka'aba, baka san sadda mace za ta taɓa ka ba ko ka taɓa ta. Ƙarya na haɗi ko gaskiya? Kuma salloli da ake na hamsu salawat a Ka'aba, maza ɗaya ke yi? A masallacin Annabi maza ɗaya ke sallah? Har da mata. To a wurin san Annabi sai a ce sai maza kawai. Yanzu azumin Ramadana maza ɗaya ke yi?
To, in kuma ka ce kai mace abba ka so, to wa haihe ka? Ka taɓa ganin ƙato ya haihu? Sannan uban wa ya ce ka yi aure? Haka ɗauki ɗiyan mutane ka kai ta gidan da bata sani ba, bata san kowa gidan ba, ka kai ta cikin ɗaki, ɗakin da bata taɓa kwana ba, ka sa labule, ka rihe ɗaki, ka sa sakata da ɗiyan mutane ciki. Wannan ba hujja ba ne. Balantana har malamanku sun yarda da mauludin Annabi. Ibn Taymiyya a littafin Minhajus Sunna ya faɗi cewa annal ihtifala li mauludin nabi hasan. Qalahu Ibn Taymiyya, annal ihtifala, haƙiƙa taro, li mauludin nabi, domin maulidan Annabi, hasanun, abu ne mai kyau. Ibn Taymiyya ya faɗi, kadiba Minhajus Sunna. Kuma akwai falala akan sadaukar da dukiya domin Manzon Allah. Bukhari ya kawo hadisi a cikin Sahih Bukhari wanda Abu Lahabi sura sukuntukutun Allah Ta'ala ya saukar na zama ne ɗan wuta. Allah Ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidha hablum min masad. Allah Ta'ala ya ce yada Abu Lahabi, hannayen Abu Lahabi, tabbat, sun halaka, wa tabba, kuma za su dawwama mahalaka. Ma aghna anhu maluhu, dukiya ta bata wadatar da shi ba, wa ma kasaba, da aikin da ya aikata. Wani aiki yayi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isko Larabawa da al'ada. In al'ada bata saba ma shari'a ba, ba laifi ka aikata. Duk wani wanda zai yi kuwa ya kira jama'a, to a garin Makka yana zuwa ya hau dutsen Jabal Abu Qubais. Manzan Allah shi ma da aka aiko shi da saƙo sai ya hau wannan dutse na Jabal Abu Qubais, yana ya Banu Qainuqa, ya Banu Hashim, ya Banu Abdulmanaf, ya Banu Addi, ya Banu baɗan baɗan, ya yi ta kiransu. Sai da duk suka taru, sai ce law kazzabtun nasa ma kazzabtukum, walau garartun nasa ma garartukum. Da ina mutane ƙarya bai muku ƙarya, da ina ruɗin mutane ban ruɗin ku. Yanzu da zan gaya muku bayan dutsen nan na Makka ga maƙiya nan sun zo za su yaƙe mu, za ku gasgata ni? Suka ce don me ba za mu gasgata ka ba, alhali kai ne Siddiqul Amin? Wa laqabuhu bil Amin, su suka yi mai laƙabi da wannan sunan Amin. Sai ce masu inni rasulullahi ilaikum khassa wa ilan nasi kafa. Ni manzan Allah nake gare ku keɓance kuma zuwa ga mutane gaba ɗaya. Mutane jikinsu ya yi sanyi, suna batun su yi imani. Sai Abu Lahab ya gewayo bayan dutsen Jabal Abu Qubais, sai ya hau, sai ya tunkuɗa manzan Allah da hannuwansa, sai ya zagi manzan Allah, ya ce akan wannan zaka tara mu? Manzan Allah ransa ya ɓaci. Su kuma jama'a suka waƙe saboda sun ga babban sani. Domin da Abu Lahabi da baban manzan Allah Sayyidi Abdullah babansu guda, Abdulmuttalib ya haife su. Saboda haka da ran manzan Allah ya ɓaci, sai Allah Ta'ala shi ma ransa ya ɓaci, ya yi ma Abu Lahabi raddi da kalmomin da ya zagi manzan Allah. Sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran, da sannu zai shiga wuta, zata lahabin, ma'abuciyar bula, wa mar'atuhu, da matarsa. Domin mata ta kasance duk inda manzan Allah zai bi tana zuba ƙaya, sannan tana shiga gida-gida tana cewa akwai yaron gidanmu ya zo da sabon addini, kar ku yarda da shi. Wannan yana da muhimmanci Mata su san wannan tarihi. Idan mijinki ba na ƙwarai ba ne, ki bi ra'ayinsa, to abin da ya same shi lahira ke ma zai same ki. Kada ki ji ana ce maki first lady, shi kuma mijin ana ce mai honorable ko his excellency. To lahira ma haka Allah ta'ala zai musu izgili yadda suka yi muna nan. Aji kada ya ga kun tara kuɗi da sauransu. Kasan Maryam Aisha Buhari, wani ɗalibi ɗan jami'a a Jigawa ya yi rubutu a social media, sai ɗauko hotonta ya aza kafin su ci gwamnati, sai ɗauko hotonta ya sa bayan sun shekara 8 cikin gwamnati, ta zama wata irin ƙatanya. Ya ce an ci kuɗinmu, an tara dukiyar haram, an ƙoshi. Da ta ji labari kawai ta diba ta gani ga inda take busassa, nan ko ta zama wata irin tandama. Sai ta sa jami'an tsaro DSS aka kamo shi, suka yi mai azaba da sauransu, amma sai da ta shure shi wurin shurin matar kare ƙafa. To ƙarshe dai aka yi ta rubuce-rubuce, dole aka sake shi. To kaga yanzu lahira ita a first lady ko ba an ji daɗi ba. To inda Allah ya sa Buhari can zai sa ta. Kuma wallahi ko rago ko bunsuru ka magana an ka ce ina Buhari za ya lahira, sai ya ce wuta. Wallahi. Saboda haka akwai buƙatar kakki ga wai ana cin ni'ima da komi kina ganin kun tara duniya, kallaci mijinki mi ya kai. In ƙulu ne ɗan sheri, rabu da shi. In ko ba haka ba, ga mata Abu Lahabi, abin da ya shafe shi ya shafe ta. Allah ta'ala ya ce wa mar'atuhu hammalatal hadabi, da mata ce ma abuciyar ɗaukar kiraruwa. PG da ha a cikin wuyanta hamlun akwai yaggiya min masadi daga wutar jahannama. To mahallin shahid da nake son in kawo mana, Abu Lahabi dan wuta ne ko ba dan wuta ba? To Buhari ya kawo hadisi a cikin Sahih Bukhari, wani ɗan uwansa ya yi mafarkinsa, sai ya gane ba a yi mai azaba wata rana cikin sati. Sai ya tambaye, sai ya ce ba an yi ma hukuncin ɗan wuta ba, a an kai ni gane ka ba a yi ma azaba. Sai ya ce ai duk wannan ranar ta zagayo Allah bai ma azaba, bonus ya kaban. Ka san ga katin MTN akwai bonus ko? To shi ma an ba shi bonus na rana guda ba a yi mai azaba. Sai ɗan uwan nasa ya tambaye, sai ya ce me yasa? Ya ce ranar da aka haifi Imamul Mursalina Muhammadu Rasulullah, ya ce ina da boya ana ce mata Suwaiba Al'aslamiyya, ta zo ta bani labari ta ce Aminatu ta haihu. Sai na tambaye ta me ta haifa, sai ta ce mini ɗa namiji. Sai na ce in gaskiya ne na 'yanta ki. Wannan aikin da ya na 'yanta ta, to sai Allah ya saka mashi duk sati ranar haihuwar manzon Allah to ba a yi masa azaba. Kuma kun ga kahiri ne dan wuta, amma saboda nuna farin ciki ne da haihuwar annabi har ya yanta boya te shi ko ga abin da Allah ya saka mashi. Hadisi yana nan cikin Buhari. To ya kake ganin a matsayinka na musulmi masoyan annabi, kana mauludi, ka ba da dukiyarka don girmama annabi, kuma a ce lahira ka shiga wuta? Mustahil, abu ne wanda bai yi. Saboda haka masoya annabi a ƙara himma. To kada in ja mu da nisa, in zan yi magana akan shubuhohi suna da yawa. Malamai ku ji tsoron Allah, kada saboda abun duniya ya sa ku rasa lahira, kuma ba ku nasara ga abin da kuka yi.
In ka rubuta ma kataba qarra, in ka faɗi magana ta tafi. Muslim ya kawo a hadisi wanda wasu malamai da yawa ka amfani da hadisin, suna cewa uwayen annabi 'yan wuta ne. Wai manzo Allah ya ga wani kafiri sai ya ce inna abiya wa abaka finnar, qala na'am. Yace haƙiƙa babana da babanka 'yan wuta ne. Yace eh haka ne. Kai da jiwa ga magana ka san ba ta annabi ta ba, domin key master na aljanna yana hannun wa? Yanzu ko kai an ka ba makullan aljanna aka ce ka buɗe ka sa mutane, wa za ka fara sawa? To sai manzo Allah ya sa uwayenka shi ya kisa nashi. In kuma za mu zo da adillatul aqaliyya, hujja ta hankali, na farko Sayyidi Abdullah shi ya yi shekaru aru-aru yana ɗauke da wannan hasken na manzan Allah. Domin farko wanda ya fara ɗauka hasken manzan Allah babanmu annabi Adam. Bayan ya bar duniya, sadda zai barin duniya, Allah ya cire hasken ya sa cikin ɗansa Shis, wanda ake ce ma annabi Shi'itu. Shi ma zai barin duniya, Allah ya cire ruhin hasken manzan Allah. Haka Allah ya riƙa intiƙali daga wannan manzo zuwa wannan manzo har zuwa kakansa Abdulmuttalib. Allah ya ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubuka fis sajidina. Shine wannan da yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa da jujjuyawa ka a cikin masu sujada, wato intiƙalin ruhinsa da aka yi daga wannan zuwa wannan. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Sayyidi Abdullah shi ya ɗauki wannan hasken. An ce lokacin da yana saurayi duk samari maza na Makka ba wanda ya kyawunsa, kuma yana da haske wanda hasken duk 'yan mata Larabawa kowace shi take son ta aura. Wannan kuma hasken ba nashi ne ba, na Rasulullahi. Yayin da Allah ya arzurta Aminatu bintu Wahab da auren Sayyidi Abdullah, yayin da ta samu cikin manzan Allah, sai hasken ya tashi da gare shi ya dawo zuwa ga Nana Aminatu, sai aka bar ganin haske gare shi. Ita kuma sai da ta yi wata 9 tana ɗauke da wannan hasken, sannan ta haife shi. Kuma ta ce na haife ɗana ya fito yana mai sujada, rafi'an yadaihi ila sama'i wa yaqulu ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Kar ka yi mamaki, Annabi Isa yana jariri ya yi magana. An yi haka ko ba yi ba? Suratu Maryam ta tabbatar mana da wannan. Yayin da Maryam alaihassalam ta zo da shi cikin tsumman shimfiɗa gaban jama'a, suka ce anna laki haza, ina ki samu wanga? Ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba fasiki na ba, uwarki ba karuwa bace. Kwana masallacin annan ke ashe ashe mutu a gaba ku barinta, ko ba a sukan mu da mutuwa? To ba tun yau aka wanga ba, tun zamanin kafin ma a haifi Annabi Isa. Tunda kun san tana da mihrab wanda take kwana a masallaci, kuma da ita ake sallar jam'i. Sai gashi ta samu ciki kuma ba da miji ba. To shine suke sukarta suna cewa kwana masallacin annan ke ashe ashe mutu a gaba ku barinta, anna laki haza, ina ki samu wanga? Ma kana abuki ra'a sau'in, babanki ba fasiki ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace. Ma'ana ana gadon fasikanci. Idan mutum mahaifiya ta karuwa ce ko kuma mace mahaifiyarta karuwa ce, to ita ma tana iya zama fasika. Kuma idan mutum baba ne fasiki ne, shi ma yana iya gadon fasikanci. Shi ne sa ma aka ce gada ka auri mace kamar geron taki. Hadisi ne daga manzon Allah. Su manoma sun san geron taki. Geron taki a yake Akwai geron da ya fi shi kyawu? Zai yi baƙi ƙirin kuma ya yi kare, ya yi gadar-gadar, ya fidda kai, amma sai ya hidda shibira, bai ƙwaya. Ko ba haka yake ba? To za ka ga mace za ta hasanun wa jamalun, ga ta da kyau da ƙirar jiki. Ka san malaman lugga zaure yan ana karatu an kai maganar mace wadda aka ce maɓauna. Ban san ko kuna iya fahimta ba in na faɗi. Akwai ɓauna, akwai barewa. A lugga zaure yan ana bayani za ka ga yadda aka gingin aka yi ana dariya saboda an shigo wani babi. To za ka ga mace ga ta da kyawo da ƙirar jiki, ga ta da nose da golden eyes, amma uwarta karuwa ce ko kuma ubanta fasiki na. Annabi ya ce kakka aure ta saboda tana iya halin uwayenta. To shine suke tuhumar Maryam. Sai da duk sun ka gama abin da suke yi na tuhuma, fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Suka ce yaushe wanda ke cikin tsumman shimfiɗa zai yi mana magana? Sai Annabi Musa ya yi magana, Annabi Isa ya yi magana. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Zalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hadha siratun mustaqim. Tambaya, da Annabi Isa da manzon Allah wafi daraja? To Annabi Isa ya yi magana. In an ce ma manzon Allah ya yi magana yana jariri, za ka yi mamaki? To ka ji hujja. To wannan boya Allah mahaifiya ta yana na Aminatu, cikin haske ta ga haske gefenta, a hasken ta ji ana cewa sammihi Muhammad, sammihi Muhammad, ki ambace shi Muhammad. Da sunansa ya zo. Duk wannan wahala da ta yi da ɗaukar ciki da shi babansa wahalar da ya yi duk aka ce ‘yan wuta ne. Amma sai gashi sun samo hadisi sun ka ce wata karuwa ta ga kare, kare najasa ne, miyau ne najasa ne, majina ta najasa ce, duk jiki ne najasa ne. Suka ce ta ga wata karuwa bata hutu ba daga karuwanci ba, amma ta ga kare yana lallagi yana jin isa ga rijiya, sai ta cire takalman ta huffi, ta ɗobo ruwa ta bashi ya sha. Albarkacin tausaya ma kare da ta yi, Allah ya sanya ta aljanna. Akwai hadisin ko babu? To in dai wagga karuwa sanadiyar kare za a sa ta aljanna, ya kaka ganin matar da ta ɗauki cikin manzon Allah wata 9? Ya kaka ganin mahaifin Annabi wanda shi ne ya samar da cikin? Duk a ce kuma duk dai su ba su yi abin shiga aljanna ba? Wallahi akan irin waɗanga hadisai wani ya zama Kirista Sakkwato. Wallahi musulmi ne kuma sharifi jinin Annabi, wallahi ya koma Kirista. Kuma ɗan boko ne, lecturer ne, yana karantarwa akan a health technology Tsafe. Ya ce Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alami. Ya ce ya za a ce wanda Allah ya ce haka a ce uwaye ne 'yan wuta na? Ya ce shi wallahi tallahi ya hita da musulunci, akwai gyara. Yanzu in baka gane karatun ba, kai ɗan uwa, barin baka misali. Wani ya zo ya ce mana uwayen Malam Zakzaky wuta sun kai, to mu ko uwayen mu ha? In baka gane karatun ba, in an ka ce uwayen Malam Zakzaky sun yi wuta, to mu ko uwayen mu ha?
Su a darku jahannama. In dai uwayen annabi sun ka shiga wuta, ba uban da zai shiga aljanna, kuma ba uwar da za ta shiga aljanna. Kaji, a gyara karatu. Mu mun yi imani da uwayen annabi a aljanna. Hatta wanda kun kama ya kunka ce bai musulunta ba, mu aurenmu ba ma musulmi na ba, wasiyi ne. Abu Ɗalib, baban Imam Ali. To magana ta ƙarshe da zan magana, ka san magana ka jawo magana. Ɗan ƙwairo ya waƙa ya ce zakara garin tone-tone ya tono wuƙa, ya ji tsoro ya ce babu hos. Zakara naka kiyo, in ya tona mi ya ka baɗa? Tsaba. Ya ce ya ƙoshi ko? To sai ya tona wuƙa. In an ka riƙa wuƙa ga zakara mi za a yi? Aha. To shine ɗan ƙwarai ce zakara garin tone-tone ya tono wuƙa ya ji tsoro ya ce babu hus. Mun kai ma Maulana Sheikh Ibrahim Yakubu Alzakzaky ziyara ranar 17 ga watan Mauludi, wannan mauludin da ya wuce. To cikin jawaban da su malam suka yi muna, zan ɗan ɗauko magana guda uku. Muna da jarabobi guda uku, akwai buƙatar ka yi ƙoƙari ka ci wa jarabawa. Na farko, ka yi imani da Allah. Ka yadda da Allah ɗaya ne. Wa'inda suka ce inna Allaha salisu salasa, ina sun kai? In suka ce, wa'inda suka ce Allah ɗaya ɗan uku, sun yadda da Allah ɗaya ne? Aha. Kaga har Kiristoci in kace masu waye sama da ƙasa, wa za su ce? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. To amma magana shine al-imanu huwa qawlun bil lisan wa qasdun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Ka buɗe bakinka ka yadda da Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, la shabiha lahu, wala nidda lahu, wala nazira lahu. Kuma aikace aikin ka ya nuna. In kana son in baka misali da yadda za ka aikin ka yadda da Allah, to ka kallaci Maulana Sheikh Ibrahim Yakubu Alzakzaky. Malam ya yadda da wata doka ba ta Allah ba? Wa yake bauta? Allah shi kaɗai. In ka yi haka za ka ci jarabawa. Amma in kana sallah kana bauta Allah, kana azumi kana bauta Allah, ka tafi aikin hajji kana bauta Allah, amma wani ƙato ya azama doka kai yadda, mushriki kake. Wannan yana da muhimmanci mutum ya sani. Dole ka yadda da Allah shi kaɗai. Jarabawa ce babba. Da za a ce ma me ya fi wuya ga ɗan adam shine yadda da Allah shi kaɗai. Kun ga fatin gada akwai na siyasa. Yanzu a Najeriya akwai fati ya fi 30 aiko? To da za a ce a dawo a yi fati guda, duk a rusa su a ce fati guda za a yi, wallahi da ran nan wasu sun bar siyasa. Saboda guda an ka ce za a yi. Shi ɗan adam ya fi son kashi da rahama. In ce kashi da rahama, kuna ganewa? Ba kashi da gyara ba, kashi da rahama. Idan aka zo da mangwaro ƙwara biyu, sai aka ce naira 100. Sai aka zo da mangwaro ƙwara 10 aka zuba, sai aka ce naira 100. Mutane ina za su je? To shi aka kashi da rahama. Wannan ƙwara biyu masu kyawu ne, ko wanda guda naira 50. Haka ne ko ba haka ba? Shi ko wannan guda 10 cikinsu akwai twaɓo.
Akwai wanda ma ko sha ba kai, in ka diba bai da kyau, ɓata huska za kai ka yadda shi. Amma shi ɗan adam ya fi son waɗannan guda 10 masu yawa, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya gyara wanga, ya ɓata hannu nan, ƙuda su bi shi nan. Ko ba haka ba? To ɗan adam ya fi son kashi da rahama, a ce ga abun bauta nan daban-daban, ya zaɓi na zaɓa. Wannan shi abin da manzanni suka sha wahala. Kuna ganin Annabi Nuhu, abin da suka cewa: "Qalu la tazarunna Waddan wala ya Suwa'a wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasara." Kuma haka an kai da mutanen Makka: "Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata salisatal ukhra, tilka idhan qismatun diza." To yadda da Allah shi kadai duk sai kawa wani kowa bara'a. Kamar yadda manzo Allah ya ce: "Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'buduna, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliyad din." To kaji bara'a. Allah ya ce: "Qul", ka ce da su, ya Rasulallah, "ayyuhal kafiruna", ya ku kafirai, "la a'budu ma ta'buduna", ba ni bauta abin da kuke bauta, "wala antum abiduna ma a'budu", kuma ku ba ku bauta abin da nake bauta, "wala ana abidun ma abattum", dama ni can ban taɓa bauta abin da kuke bauta ba, "wala antum abiduna ma a'budu", dama ku can ba ku taɓa bauta abin da nake bauta ba, "lakum dinukum waliyad din", addinin kuna gare ku, nawa yana gare. Bara'a. Wannan sai ka yi haka Najeriya, sannan ka yarda da Allah ɗaya ne. Sai ka ji ba wagga doka ta ɗagutu, sai ka ji ba mai azama doka sai Allah. Kuma duk wanda ya aza doka da ta saba ma Allah, ka yi breaking into pieces. Man sharaɗa sharɗan ma laysa fi kitabillahi wa sunnatin nabiyyi fa laysa minhu wa in sharaɗahu mi'atu sharɗa. A wata ruwaya, wa in sharaɗahu alfu sharɗan. Duk wanda ya aza wata doka da babu ta cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah, to bai cancanta mai da'a ba. Ko da ya sharɗanta so 100, duk mu yi breaking ɗinsu into pieces, mu ce ba mu ba su. Wannan shine yarda da Allah shi kaɗai. Na biyu, jarabawa ta biyu, imani da wannan manzon Muhammadun Rasulullah. Suwa suka ci wagga jarabawa cikin mutane? Ba ku ba ansa ba. Musulmi. Ko ka ce la ilaha illallah, baka musulunta ba. Sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To tambaya, suwa suka faɗi wannan kalmatu shahadataini? Musulmi. Yahudawa sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da manzon Allah. Kiristoci sun yarda da Annabi Isa, sun yarda da manzon Allah. Duk sun haɗi. Musulmi su ɗaya sun ka ci wagga jarabawa. To ga jarabawa ta uku, tagwaye na. Da Annabi zai barin duniya, haka ya bar mu ga garke ba makiyayi. Ka taɓa ganin bahillace ya bar garke ba makiyayi? A sai dai irin wanga lokaci, lokacin kidnappers. In ya ga ɓarayi ya bar shanu ya gudu, saboda ya gudu da rayuwa te. Ko ba haka ba? Amma manzon Allah tun yana shi kaɗai, har suka zama su biyu, har suka zama su uku, har suka zama gomomi, har suka zama ɗaruruwa, har suka zama dubbai. Bai bar duniya ba sai da ya bar musulmi sama da mutum 200,000. Amma sai malaman sunna suka ce Annabi ya rasu ya bar duniya bai bar kowa ba. Kuma suka ce shi na sa ya yi kwana 3 gawa ta ba a kai ta kabari ba, saboda bai yiwuwa a rufe shi ba a naɗa shugaba ba. Wannan ka diba ta, in ba ka da karatu ka yi shu, ba gonar kuta ba. Bari sai gobe ka ta yi roron wake.
Kaji suka ce shi na sa manzan Allah ya yi kwana 3 ba a rufe shi ba, don bai yiwuwa a rufe shi babu shugaba. Sai an ka ta yi Saƙifa da 'yan takara bakwai, an ka yi APC, an ka yi PDP. Wannan in kana da karatu ka diba littafin Ad-Durus fi Tarikh al-Islam, volume na 2. Ana karatu ne kulliya, ana karatu ne jami'a. Akwai bayanin Saƙifa, har da huɗubar da sarkin da an ka naɗa yi. Ni na haddace huɗubar tun 1986. Yau shekara nawa? Tun 1986. Ya ce, "Ayyuhan nas, qad wullitu alaikum walastu bi khairikum." Kaga ashe ya san akwai wanda ya hi shi. Ya ce, "In ahsantu fa'inuni wa in sadaftu faqawwamuni." Ya ce, "In na kyautata to ku taimake ni, in na karkace ku tada ni." Ashe kaga ya nuna cewa yana iya ɓanna, yana iya saɓon Allah. To wanda ke saɓon Allah yana zama wakilin annabi? To annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar duniya ba sai da ya gaya muna jarabawa guda biyu, tagwaye ne. In ka ci su ka ci jarabawa, in baka ci su baka bi son rai, wallahi za ka haɗu da annabi lahira kuma ba ka gani ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Inni tarikun fikum thaqalain, kitabun hamlun mamdudun minas sama'i ila al-ardi wa itrati, ya'ani ahlu baiti, lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd." Manzo Allah ya ce, "Na ban muku nawaya guda biyu, littafin Allah da zuri'ata." Su ya ban muna, ba kitabu wa sunna ba. Wannan hadisi ƙarya ne, bai da inganci. In ka je Azare za ka ga wani gidan mai an rubuta mai kitabu wa sunna. In ka je Misau, wani ƙaton gidan mai za ka ga an rubuta kitabu wa sunna. Haba malam, wallahi in gaskiya ta ba a rubuta ta ga gidan mai. Wallahi ba a rubuta magana annabi ga gidan mai. Wallahi in gaskiya ta ba a rubuta ta ga gidan mai. Wai har wani alhaji ya rubuta gidan mai suna ne wai kitabu wa sunna. Ɗan iska. Wani ɗan uwa a Talatan Mafara sai ya rubuta hadisi ƙofar gidansu. Sai ce, "Inni tarikun fikum musaqalain, kitabullahi wa itrati." Wani da ya taho sai ya share itrati sai ce wa sunnati. Ɗan uwa ya dawo ya gani sai ya sake canza wata leda ya sake rubutawa. Shi wani da ya taho gaba ɗaya sace ledar. Ita gaskiya guda ce. In wallahi akan wannan hadisin in ka rubuta shi ƙofar gidanku, wallahi maƙiya suna iya yaƙin ka saboda shi. Saboda manzon Allah cewa ya ban mana Ƙur'ani da iyalan gidansa, ba kitabu wa sunna ba. Kuma wannan hadisin da ka ji ana cewa ya ban mana annadiqu wa samitu, ingantaccen hadisi ne, akwai shi a duniyar sunna, akwai shi a duniyar shi'a. Annabi ya ce, "Na ban muku annadiqu wa samitu," amma malaman sunna ba su fassara shi daidai. Su ce annadiqu mai magana Qur'ani, wa samitu mai kawaici mutuwa. Ba haka ba ne. Qur'ani bai magana. Inda Qur'ani na magana, mi annabi yin tafsiri ga azumi? Ba iyaka a aje Qur'ani ba, kowa ya zauna ya rinka bayani. Amma mai wa'azin turmi ko wa'azin ƙwarya, za ka ga ya sa yaro ya haddace aya cikin kasuwa, ka ji ya ce, "Ja ta tun da ba ubanka ya saukar da ita ba."
Sai ka ji yaro ya kashe sauti ya ja, shi ko yana fassarawa da sifika ɗaɗaɗa, kowa na ji. Ƙur'ani bai taɓa magana ba, ba shi ne na ɗuku ba. In na ɗuku ne mi annaba da ana ramma. Yanzu ne da muka zo za a program, ba wani ɗan aka kira ba, Ibrahim Khalil, aka ce ya karanta Ƙur'ani, ko ba haka ba? To inda Ƙur'ani na magana, mi annabi shi? Ba iyaka a aje Ƙur'ani bana a ce kowa ya saurara, ga Ƙur'ani nan zai bayani. Amma manzan Allah shine naɗiƙu, kuma bayan ya bar duniya ya ban mana naɗiƙu. Halifofinsa 12 su ne masu magana. A yaƙin Siffin, yayin da Amr bin al-As ya yi yaudara tare da Mu'awiya, suka soke ƙur'ani guda biyar ga mashi, suna cewa don wanga abin yaƙi. Imam Ali ya ce a ci gaba da yaƙi har lokaci ya yi. To shikenan, Imam Ali ya ce a ci gaba da yaƙi, ne ƙur'ani mai rai. Akwai wagga magana ko babu? To menene samitu mai kawaici? Shine ƙur'ani. Halifofin Annabi su ne masu magana, ƙur'ani kuma shine mai kawaici, ba mutuwa ba. Saboda haka wagga jarabawa, al'umma wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu ci ta, kuma ba wai bisa son rai ba ko in mun ga dama, dole ne. Yanda son manzan Allah yake wajibi, haka bin biyayya ga iyalan gidansa yake wajibi. Kuma Annabi su yabban muna, kuma halifa na harko shine Imam Ali. Wannan kowa ya sani. Kuma halifofin Annabi 12 ne, ba huɗu ba ne, ba takwas ba ne, ba kuma ra'ayin Shi'a ba ne. Kada ka ji ana bani ya ce ai dama sai ni ce ma kan mu taho, na ce ma ban zuwa, kace sai mun taito gata. Ba ra'ayin Shi'a ba ne. Alkhulafa'u min ba'di isna ashara, al'a'immatu min ba'di isna ashara, ba ra'ayin Shi'a ba ne. Buhari ya kawo hadisin, Muslim ya kawo hadisin. Ka je ka diba Bulugul Marami, akwai hadisin. Kuma a Shi'a ɗaya za ka samun su, a sunna babu su. A Shi'a ɗaya za ka samu halifofin Annabi 12, tun daga Imam Ali har zuwa sahibul asar wa zaman, arwahuna lahu fida al-mahdi. Amma an ka dawo sunna, za a ce ma na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu Ali, na biyan Mu'awiya, na shidda Yazidu. Haka sun ka rubuta, haka sun ka rubuta. Saboda haka dole ne al'umma mu sani wagga jarabawa, to mu yi ƙoƙari mu ci ta. Abu na ƙarshe da zan magana, maulidin Annabi yana karantar da mu wane ne shugabanmu. Duk al'ummar musulmi mun ittifaki manzan Allah shine shugabanmu. Amma su wane magada annabawa? Ba kuma an sa ba. 'Yan siyasa. Yanzu in ka bi wanga bobawa, yana kai ka ga Annabi. Kun san bobawa? In Bahaushe ya ce bobawa, me yake nihi? Na? Wanda bai iya Hausa ba, shi abbobawa. To Ahmad Bola Tinubu ya iya Hausa? Bobawa ne. Wanda ya kawo muku sabuwar shinkafa, wanda yan kun ka zuba mata ruwa sai ƙara kumburi ta kai. Ban san ko kun gane karatun ba. Duk inda aka zuba gero da dawa wurin awo, yanzu me aka zuba? Garin kwaki. Mutane na mutuwa saboda yunwa. To yanzu idan kuka bi Ahmad Bola Tinubu, zai kai ku ga Annabi? In kuka bi sarkin Sakkwato, wanda aka ce ma sarkin musulmi. Ina da wata makwauciya tsohuwa, mun ga wata mun ka sha ruwa, na ce Mama, ina labari? Ta ce sai an ce an ga wata. Ni ce wa zai cewa? Ta ce sarki. Ta ce ka gane mu ko sati ya ce mu ƙara, sai mun ƙara shi, sai radda sarki ya faɗi. Saboda imani da sarki. Ko sun gane ba su yi, wallahi sai sun ji rediyo ya faɗi. To yanzu don Allah, in ka bi sarkin Sakkwato wanda aka ce ba sarkin musulmi, yana kai ka ga annabi? To in ka bi alhaji mai kuɗi na wani inyamiri da yan musulunta, an ka ce mi ka son a sa ma suna, ya ce Dangote. Shi ya aza suna ka sa a yi kuɗi. To in ka bi mai kuɗi, yana kai ka ga annabi? Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annaba. Kuma Allah ya yi zaɓi ƙasar ga wanda ke son ya bi shari'a, ya bi manzon Allah, ya ga annabi ido da ido lahira, ya bi Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Kuma mu almajiransa ne, mun kuna ba mu tare ƙauri. We are sincere and we have good sacrifice to live or to die, no going back. Wannan yana da mahimmanci al'umma su sani. Hatta mauludi da kuke gani namu ya bambanta da al'umma. Malam ya koya mana, shi ya gwada mana yadda aka mauludi, ya ce kuma ga yadda za a yi. Kuma wannan mauludi bara'a ne ga azzalumi. Su da gani sun san akwai manufar yin wanga mauludin, ba haka na aka yi ne ba. Domin Maulana Sheikh Zakzaky ya ce da mauludi addini zai tabbata. Saboda haka akwai buƙatar 'yan uwa mu kambama mauludi, mu yi kuwa duk matakin da za mu ɗauka mutane su so annabi mu yi. 'Yan aya ta ƙi ko hadisi, naira ta yi aiki. Kaji nan ɗan taure kuke ciya ko me kuke ciya? Ƙaura ko? To wani ƙaura a Talata Mafara aka yi kwana 3 ba ya girki gidansa ba. Muna muzaharar mauludi, akwai wata halka ta yi abincin Zamfarawa, ana ce mai hoce. Sai aka sa kayan miya da komi a ciki, cike da leda, ya samu guda. Ya je kai ma mata ta ce ya ce mata amshi, ta ce da ina? Ya ce ina zuwa. Yadda ya sake tariyar muzahara, ya samu tiya 10 ta masara, ya dawo ya kawo mata, ya ce amshi. Ta ce da ina? Ya ce ina zuwa. Yadda ya sake tariyar muzahara, sai ga shi da 3,000 sabbi. Ya dawo ya gwada mata, ta kama dariya, ta ce ina ka samu? Ya ce wurin mauludi. Ya ce ki sayan shiya? Ta ce, ya ce wallahi suna bani. Ya ce don haka ni daga yau wallahi na bi. Ya ce a'a, me aka jira, ko ni na bi. Kaga ba aya ba hadisi, amma albarkacin abin da sun ka samu yanzu da su aka gwagwarmaya. Annabi ya ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Ku yan uwa mu ba da himma. Allah ya sa su malam su dawo lahiya lau. Allah ya sa ummu shuhada'u ta dawo lahiya lau. Mu gane ta tana takawa da ƙawahunta. Allah ka ba 'yan uwa mumine lafiya, maza da mata. Wanda suke hannuwan azzalumai, Allah ka kwato mana su. Allah ka rusa gwamnati kafara azzaluma. Allah ka tabbatar mana da hukuma musulma adila. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Wayanda suka yi ɗawainiya da hidima, annabi ka gani, Allah ka saka da alkhairi. Allah ka biya mana da buƙatocinmu albarkacin annabi da iyalan gidansa. Wayanda ba su da lafiya, albarkacin wannan taro Allah ka ba su lafiya. Allah ka ji kan uwayenmu da uwayen uwayenmu, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Bi haƙƙi Muhammadin wa ahli baitihi salawat.